Bani da burin da ya wuce faranta wa zuciya da rai, domin ita ce ni'imar da Allah ya saukar a duniyar su da ƙauna. Ta daɗe a cikin ruhin jikina, sakamakon ita ce mai ba da labarin abin da ke cikin duniyar su. Shi ya sa na yi ɗamarar samar da ƙawatacciyar farin ciki a kan kyakkyawar fuskarta. Haƙiƙa babu wata ma'abuciyar kyawun murmushi da hasken fuska da za ta zarce ta a cikin duniyar masoya, sakamakon mallakar kujerar sarautar kyawawa da ta yi. Lallai na amince akan soyayyarta, domin idan aka ce na ba da kyautar kaina da gangan jikina a matsayin silar yaɗuwar farin ciki da walwala a kan fuskarta, zan miƙa. Da daɗaɗɗen kalaman bakinta, ta wanke duk wata damuwa da ke addabar zuciyata. Shi ya sa na ce ni sai da ita zan kasance rayayye mai lumfashi. Ke ce ɗaya tilo wanda baki da kishiya a cikin zuciyata. Ina miƙa godiya ga ilahirin masoyana baki ɗaya. Ni ne naku Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a wani lokacin. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.